Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato jarumai, mawaƙa, masu bayar da umarni da dukkanin sauran masu bayar da gudunmawa a cikin wannan masana'anta. A wannan rana muna tare da mai ba da umarni kuma mai shiryawa, sannan sunansa ba baƙo ba ne, fuskar sama ba baƙuwa ba ce ga masu kallon shirye-shirye a da da ma yanzu. Zai fara sallama a gare ku, sannan ku ji cikakken sunansa kafin mu fara aiko tambayoyi da dama, wato shi ma ɗan cikin gida ne. Darakta, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da zuwa. To jama'a, assalamu alaikum.
To kamar yadda ya sallama a gare ku, kuna kallo kun san cewar wato za mu tattauna da Darakta Hassan Giggs. Darakta, da farko za mu ji takaitaccen tarihin rayuwa.
To jama'a, assalamu alaikum. Duk da cewa ni ba bakon fuska ba ne, sunana Director Hassan Giggs.
Na'am.
A ɗan takaitaccen tarihi na, an haife ni a Kano, na tashi a Kano, na yi makaranta a Kano, na yi aure a Kano, ina zama a Kano.
Ai sai ka buɗe mana.
To,
A wace shekarar, makarantun da ka yi, saboda ai wasu za su ce, a darakta ashe makarantar mu yayi.
To a gaskiya na yi wannan 'yan sanda Special Primary School wanda yake Brigade a Tudun Wada.
Na'am.
Sannan na yi secondary school ina a Kano. Sannan kuma na je jami'a ta a Kano.
Na'am.
Sannan kuma na je na samu ƙarin fannin, na je neman ilimi a ƙarin fannin fina-finai.
Na'am.
Sannan kuma muka je Relativity Schools wanda yake California kenan. Muka je muka ƙara neman ilimi akan ɓangaren fannin fim.
Na'am. To a wace shekara aka haifi Darakta Hassan Giggs?
Ni an haife ni a 1973.
Na'am.
Wasu suna cewa ban kai shekarun ba, wasu suna cewa director me yasa baka tsufa ne da sauransu. Abu ne duk da cewa na tashi a polygamous family, ma'ana babana matansa huɗu, mu zan iya ce mu kusan 28 ne a gidanmu.
Na'am. Na'am.
To mu ɓangaren mu ba mahaifiyata tana da 'yan biyu so uku. Ina ji ni ne set ɗin farko 'yan biyu.
Na'am.
Sannan kuma muna da wasu kuma 'yan biyu a gida. To ake ta tunanin cewa maybe idan Hassan ya yi aure shi ma zai samu 'yan biyu. To daga nan dai na samu sha'awa fara shigowa harkar fim, da yake babana ɗaukan hoto yake.
Na'am.
Na gaje shi ne daga gunsa. To sai na ga kamar cewa ya kamata ni ma na bi sahun da shi. Da yake shi ma sha'awa ce ta sa shi yake ɗaukan hoto.
Na'am.
To duk abin da mutum zai yi a rayuwa yana buƙatar ya nemi ƙarin ilimi.
Na'am.
Da na zo sai na fara da editing 1993, 94, 95, 96. So daga editing ana kiransa linear editing wanda zaka sa VHS kana cutting, kana cutting, ana shan wahala lokacin.
Na'am.
Akwai wani office ɗinmu da ke nan Zoo Road, ana kiransa da Makinjo.
Na'am.
Daga 92, 93, 94, 95, 96, 97.
Na'am.
98 kuma na koma Yakasai Vision, wanda daga nan na je na ƙara samo ilimi wajen ɓangaren ɗaukan hoto, wato cameraman kenan.
Na'am.
To daga cameraman na ci gaba da neman ƙarin ilimi, na zama director of photography.
Na'am.
So daga director of photography kuma na je na ƙara ilimi akan fannin menene ma ba da umarni.
Na'am.
Domin wasu lokutan duk abin da za ka yi a rayuwa ka zama kana bin sa step by step, kada ka yi rushing.
Na'am.
So bayan nan sai na ba da umarni. Fim ɗina na jin na farko wanda na fara ba da umarni shine wani fim ana kiransa da Alkuki na Baba William 2004.
Na'am.
To a wannan lokacin ma bana so ma a sa sunana, saboda na yi wasu fina-finai da yawa da an nake tunanin cewa ban son zama mai ba da umarni. Ni dai kawai a banni da a cinematographers ina. So a hakan dai Akwai wasu colleagues ɗina da suka ban shawara, ai Hassan Giggs, ai za ka iya ba da umarni tun da dai ai yawanci ka yi wa mutane da yawa films. So ya kamata kai ma lokacin ka ne ka ba da umarni. To da na zo muka yi wannan fim ɗin Alkuki, Allah cikin ikonsa fim ɗin sai ya karɓu.
Mm. Na'am.
Wanda Aina'u Ade ce a ciki da Maryam Jan Kunne da Ali Nuhu da Saratu Gidado da I think na Congo.
Mm. Mm. Na'am.
Fim ɗin sai ya zo ya karɓu. To daga nan kuma lokacin har zuwa yau na ci gaba da ba da umarni, amma kuma har yanzu dai ban daina ɗaukar hoto ba.
Na'am.
Idan kuma da wata tambaya kuma sai a ƙara tambaya.
Kai ne mai ɗaukar hoto, mai ba da umarni, mai shiryawa, sannan kuma mai kula da yanayin ingancin hoto.
Na. Cinyedu.
Ya aka yi haka?
Masha Allah. To ka san shi film making yana da wani abu ɗaya.
Na'am.
Idan baka zama a production person ba ko kuma wanda yake da active, ko kuma zan ce wanda ya san details na me ma'anan ma film production.
Mm. Mm.
Ni abin da nake ɗauka a film production shine ya kamata mutum ya san ko ma menene yake yi, ko kuma ya san su wasu abubuwa da ake bi ta fannin production.
Mm. Na'am.
Because saboda wata ran rai zai iya ɓaci, a ɓata maka rai, to wani abin sai kaga ka yi shi ba tare da ranka ya ɓaci ba.
Mm. Na'am.
To sannan da na zo na ga yanda ake fina-finan na ce to okay Giggs, ya kamata kai ma ka fito da wani salo daban.
Mm. Mm.
Babu fim ɗin da babu soyayya a ciki.
Na'am.
Wala ko horror film kake kallo za ka ga akwai soyayya a ciki.
Mm.
So mostly za ka ga mutane na cewa Kannywood fim ɗin soyayya, fim ɗin soyayya. To nakan gaya musu cewa ba wai ba a so a yi fim ɗin soyayya ba, amma akwai ta yanda za ka connecting ɗin audience ɗinka su gamsu da abin da kake so ka yi.
Na'am. Mm.
Sai na ce to ni bari in rinjaya ta ɓangaren siddabaru.
Mm.
Me ma'ana siddabaru?
Wannan tambayar tana nan za ta zo tukunna.
To shi kenan. To, 'yan kallo kun dai ji maganan da yake faɗa. To bari in ƙara sauraron sa abin da zai tambaye ni.
Za ta zo ai ina sane da kai. Na'am. To, a taƙaice a yanzu ka kusa shekara nawa kenan, ko in ce ka kai shekara nawa a duniya?
Na'am. A duniya ina shekara 47 yanzu a duniya. Zan shiga na takwas a wannan August ne insha Allah.
Na'am, kaga yanzu za mu dinga kiranka Baba Giggs kamar yadda ake kiranka.
To yawancin mutane sukan tambayi shekaruna, idan na faɗa musu ce a Giggs baka kai ba.
Eh, eh, ai.
Zan ce me yasa? Ce ai kullum na ce eh dama shi filmmaker ana buƙatar mutum wanda zai dinga motsa jiki, ya zamanto kana watching weight ɗinka, ka zama vegetarian, ba wani abu ba ne, ba sai kana da cuta ba za ka dinga watching irin abin da za ka dinga ci ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
To domin idan kana so ka zama smart a rayuwa dole za ka dinga watching abubuwan da za ka dinga ci.
Na'am. Mm.
Kuma in dai kai filmmaker ne ko kai a media person, to dole sai ka dinga watching abin da za ka dinga ci.
Mm.
Domin kullum ana so ka ga ka zama a smart person. Duk wani abin da ya taso maka za ka iya yi.
Na'am.
Yanzu idan muka ce mu fita ni da kai yanzu muyi gudu, sai na riga ka zuwa dangi.
Duk ƙanƙantar nan tawa. To, darakta, gashi kana ta Hausa.
Masha Allah.
Harshe nawa kake ji?
Magana ta gaskiya, zan iya ce ina jin Yarbanci, ina jin Turanci, ina jin Hausa.
Na'am. Mm.
Dalilin haka shine babana, zan iya ce kakanmu zuwa yayi daga Shagamu masu sai da goro.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To babana haifaffen Kano ne.
Eh.
To sai ya zamana ni ma na tashi a Kano.
Na'am.
So mahaifiyata 'yar Kwara State ce.
Na'am.
To kaga yanzu ni zan iya ce ni cikakke ɗan ƙasa ne. To kaga ina jin Hausa, ina jin Yarbanci, ina jin Turanci, amma dai ban sani ba ko akwai wata yaren da za ka ƙara koya mun.
Eh. Mm. Mm. Saura Igbo.
Ba na jin Yarbanci.
Kaga sai ka zama sai ka zama
Wannan Sadiq Mafia ne. Wannan Abubakar Sadiq ne. Mafia kuka je gunsa shi ma mai ba da umarni ne. Sadiq Mafia kai za a zo a tambaya kuma sai ka mana Inyamuranci. Yawwa.
To masu kallon mu, dandalin Kannywood kenan kuke kallo, wanda muke tattaunawa da Director Hassan Giggs, guda cikin mai ba da umarni kuma mai shiryawa, sannan mai ɗaukar hoto, haka kuma mai kula da ingancin hoto, duka a cikin masana'antar shirya fina-finai.
Cut and join kenan, ba editing kenan. Ci gaba da maganar ka.
Sannan kun ji tarihinsa a taƙaice da kuma yadda ya shiga wannan masana'anta. Za mu ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To darakta, yanzu ka kai shekara nawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
Idan zan iya lissafi, a lokacin da na fara yin editing, masu mai tace hoto, na fara tace hoto a 1995.
Na'am. Na'am.
To idan ka duba 1995 zuwa yanzu dai wasu shekaru ne.
Na'am.
Amma kuma gaskiya na kai kusan shekara 20 da wani abu.
Na'am.
Ya magana ta gaskiya.
To a cikin wannan masana'anta, duk da dai bari in koma baya, tambayar da ka fi mai da hankali musamman wajen karkatar da tunanin mutane, musamman masu kallo, wajen shigo da sabon tsari ta yadda za a ƙara juyar da tunanin masu kallo su ƙara fahimtar abu, ko kuma a'a, ya zamto an zo musu da sabon abu ba abin da suka saba gani ba.
Na'am.
Fina-finan da kake yawan ba da umarni ko shiryawa sun fi raja'a a kan dabaru ko kuma waɗansu abubuwa da suka danganci ƙauye-ƙauye da kuma abu dai makamancin wannan.
Ka ce al'ada kenan.
Mutum sai ka gan shi ka mai da shi maciji. To da sauran irin wannan. Me ya ja hankalinka ka fi raja'a ka mai da hankali akan wannan?
Ya kafin zancen da na maka a baya, shine a duk lokacin da zaka zo harka da za ga mutane suna da yawa, me za ka yi ne ka fita daban, ko kuma me za ka yi ya zamana to ka canza salon, sai a ce to ai dama akwai waɗanda suke da irin waɗannan yanayin basira a harkar fina-finan Hausa.
Na'am. Na'am.
So abin da ya fara jawo hankali na shine maganan da na faɗa a baya.
Na'am.
Ni ina son something that zai zama na duk abin da za ka yi zama unique. Farko fim ɗin da na fara ba da umarni da ya ja hankali na shine wani fim na al'ada da za a iya ce kuma tarihi ne na Malam Bahaushe, shine Baya Jidda.
Na'am.
Baya Jidda ina ji a shekara 2005 muka yi shi a Zaria.
Na'am.
To tun daga wannan lokacin, Allah ya ji kan Kasimu Yero, shine wanda ya rubuta labarin, wato docu drama ne ko kuma za mu iya kiransa ma historian film.
Na'am.
So fim ɗin sai ya zo ya karɓu. To wannan abin sai ya zamana yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara jan hankali na game da irin wayannan fina-finan. To bayan Baya Jidda kuma sai na zo na yi wani fim, Macijiya, ah sorry, Mafarki, wanda aka nuna wani mutum an sa kansa a cikin kwali, mutane suke ta mamaki ta yaya aka yi wannan abin da sauransu.
Na'am.
To sannan kuma sai wani fim ya zo na marigayi Alrauz, wato Macijiya, wanda aka ce fim ɗin yana da abubuwan ban mamaki dai da sauransu, kuma ga siddabaru a ciki.
Na'am. Na'am.
To ake ta tunani wa za a ba, aka ce to ku ba wa Hassan Giggs tunda fanninsa ne. To bayan na gama Macijiya na zo na yi wani fim ɗina Saki Kowa, wanda za ka ga in ka kalli fim ɗin wanda Adam A Zango ne a ciki, za ka ga an yi ambaliyar ruwa a Kano, har za ka ga Bank of the North ruwa ta sauke shi har wajen wuraren ƙofar Nasarawa.
Na'am. Ai.
To daga wanda da wani ya ga tallan sai sauri ya je kira ɗan uwansa, me ke faruwa ne a jihar Kano? Ambaliyar ruwa ta shigo jihar Kano, mun ga Bank of the North, mun ga ƙofar Nasarawa. Aka ce ai fim ɗin Hassan Giggs ne. Amma wannan mutumin da an yi, na ce to kada ya zage ni. To wannan fim ɗin shi ya jawo ra'ayin producer Hindu, ya ce to yana da wani fim Hindu, ya zo da Allah ni zan ba da umarnin fim ɗin.
Na'am. Na'am.
So da aka kawo Hindu sai ya zo da wani sabon salo fiye yanda nake fina-finai na.
Na'am. Saɓanin yadda kake yin sa a baya. Na'am.
Na farko fim ɗin za ka canza jaruman fim ɗin, Adam A. Zango, Fati Washa, Jamila Nagudu, duk za ka canza su. To abin sai ya zo ya zamana kaman okay director, me za ka yi ka canza wa'innan mutanen? Adam A. Zango in kuna kallon fim ɗin za ku ga ya zo a wata siga kaman matsafi a fim ɗin, za ka ga yadda na canza shi. To lokacin da za mu canza Adam A. Zango, Director kaza kaza, ka san shi jarumi da director dama dole idan ba ku samu communication ba, ana ɗan samun ɗan saɓani kaɗan. So muka zo muka ɗan samu ɗan saɓani amma kaɗan, saboda harka ce ta production. To dole idan jaruminka baka bashi abin da yake so ba, shi ma ba zai baka abin da kake so ba. Har aka zo aka canza Adamu, ya zo ya zamana fim ɗin da ya fito, kafin a yi maganar director aka ce Adam A. Zango ya yi ƙoƙari. To daga wannan fim ɗin sai aka zo za a yi wani fim, Mujaddadi. Shi ma akwai siddabaru a cikin, na tarihi ne. Shi ma na ba da umarni. Daga wannan ba da umarnin fim Mujaddadi aka kira ni wani fim, Sarauniya. Shi ma Sarauniya ɗin ya zo da wani sabon salo, Adam A. Zango ne da Ali Nuhu. Sannan kuma ana so sabuwar fuska ta bayyana a fim ɗin. To sai muka kira audition a lokacin, wata baiwa Allah Asabe Madaki daga Kaduna ta zo ta cinye wannan gasar, ta zo ya zama ita ce ta ja ragamar fim ɗin. To muka yi wannan fim ɗin ya zama successful, har na zo na yi nawa fim ɗin, Sadauki. Sadauki shi kuma ya zo da sabon abu. Sadauki kuma ya zo da wani sabon abu wanda ba taɓa ganin jarumi ya ɗauki dutse haka ya jefar ba. To sai ya zama na mun zo da wannan tsarin inda Adam A. Zango yake ɗaukan dutse. To in an ce wa mutum Sadauki, me kake so ka nuna? Real content ɗin storyline ɗin fim ɗin wanda zai rhyming da abin da mutane suka gani. To sai ya ga mana Adamu shi ma ya ƙara fitowa a irin wayannan Yanayin.
yanayi.
To mostly sai ga kowa na yawan tambaya ta, me yasa Adamu kake yawan kira idan zaka irin wannan fim ɗin naka? Zan ce to mostly ba ni da matsala da jaruman, amma Adamu na fi gamsuwa da yanda nake aiki tare da shi. Duk da cewa ba ni da matsala da sauran jaruman Kannywood, duk wanda na canza yana canzuwa dai da sauransu. So fim ne abin da na yi believing a kai, ka zama productive person, duk abin da aka kawo ma ya zama na to za ka iya yi. Sannan kuma akwai wani fim na manta, Wani Ƙarni. Ali Nuhu aka kai wa zai ba da umarni, ce ba fanninsa ba ne. Ya ce fannin Hassan Giggs ne wannan, tunda dai akwai siddabaru a ciki. Shi ya cancanta ku kaiwa saboda shi zai fi gane abin da ake so a yi. Har muka yi wasa da ya ce ni dai ku bar ni da ba da umarni fim ɗin soyayya dai da sauransu. Kaga shi mutumin kenan wanda ya san me ya kamata ya yi.
Yayi.
So idan muna wannan division of labor ɗin, zaka ga kowane director akwai inda ya specializing a kai. Akwai wasu directors in ba comedy ba ne ba wanda ya iya in ba su ba. Akwai wasu directors in ba crime story ba babu wanda ya iya in ba su ba. Akwai wasu za ga gargajiya ne, babu wanda ya iya in ba su ba. To idan ana ba da irin wannan space ɗin da gap ɗin, To za ga komai da komai za su da
Kowa a bashi haƙƙinsa. To darakta, shi wannan wato daga ɓangaren ba da umarni ne ko kuma ɗaukar hoto ko kuma wajen tacewa?
Gaskiya da farko dai daga ɓangaren ɗaukan hoto na fara samun, sorry, daga ɓangaren tace hoto na fara samun interest ɗin ɗaukan hoto. Daga ɗaukan hoto na fara samun interest ɗin ba da umarni. Ma abin da ma muke magana zan mata ta ita ma ta ba da umarni kusan fim biyu dai haka dai da sauransu. So wannan abin da ya ja hankali na, yanayin da na faɗa na gaya maka a baya. Ɓangaren ɗaukan hoto da ɓangaren tace hoto da ɓangaren ba da umarni abu ne ya ƙunshi guda uku. To idan ya zamana kana da wannan background ɗin, to you are a complete filmmaker. Wala ka iya editing, za ka iya ba da umarni. Idan ka iya ɗaukan hoto, za ka iya ba da umarni. Idan ka kuma ka zo ka haɗa wannan abin guda uku ga baki ɗaya, za ka iya ba da umarni. To wasu kuma suna da baiwa ba su da wayannan abin, kuma sai ga kuma sun iya ba da umarni.
To wasu zaka gansu suna ba da umarni kuma sannan suna fitowa a cikin
Yes, ana kiransa actor director kenan. Saboda ana yawan samun su ma a Hollywood, ana samun actor director wanda bai fi su fito a fim sin kamar biyar ko shida ba, wasu kuma suna jan fim ɗin. Haka kamar Mel Gibson, Braveheart ɗin da ya shi ya ja fim ɗin kuma shi ya ba da umarni. Amma da aka zo kan Apocalypto, shi ya ba da umarni amma bai ma fito a fim ɗin ma gaba ɗaya ba. To wasu kuma sun kan kiran mataimaki mai ba da umarni ya taimaka musu domin kada abin ya zo ya musu yawa. Yana acting, ya fito a jarumi, sannan kuma yana ba da umarni, abin zai masa yawa. So to sai ga ya gayyaci wanda za su taimake shi wajen ba da umarni domin su zama mataimakin mai ba da umarni, shi kuma ya fito, abin kuma zai zo ya zama an yi balance.
To darakta, menene gundarin aikin mai ba da umarni a fim?
Gundarin aiki mai ba da umarni shine sanin salon fim. Gundari mai ba da umarni ana kiransa storyteller, ana kiransa interpreter. Gundari mai ba da umarni shine sanin ya kamata idan aka kawo maka script.
Script ɗin da aka kawo maka na farko, menene plot ɗin, menene suspense ɗin, menene surprise ɗin? That means from script to screen. Wasu jarumai, sorry, wasu masu ba da umarni ɗin ba sa duba wayannan conflict ɗin da yake cikin screenplay. Idan aka kawo musu, su ba sa iya gyarawa, su dai kawai sai su ɗora akan yadda aka rubuta. Domin gundarin ba da umarni na farko, zaka ga ana buƙatar shooting script, storyline mai kyau, storyboard mai kyau. Sannan kuma idan ka zo ka samu above the line mai kyau, ma'ana ka samu good producer, to definitely wannan gundarin mai ba da umarni din zaka ga ka samu duk wasu abubuwan da kake so. Sannan kuma again, mai ba da umarni shine wanda yake canza salon actor. Yau zai iya fitowa almajiri, gobe a gan shi a mutumin kirki, jibi a gan shi yana fashi, gata a gan shi ya fito a malami, ko kuma wancan lokacin kuma a zo a gan shi a cewa to wannan mutumin ba ashe dan iska ne. To duk mai ba da umarni idan bai san wayannan basics din ba, da plot na storyline ba ko screenplay ba, to magana ta gaskiya bai san me yake yi ba.
Na'am. To kafin mu je ga ƙalubale da aka fuskanta, mu kalli masana'antar shirya fina-finai a yanzu. Kamar yadda kai magana akan cewar wato an kai wa Ali Nuhu ya ba da umarni a wani fim, ya ce a same ka. A yanzu za ka ga masu shirya fina-finai, jarumai, masu bayar da umarni, gashi nan dai hukumar tace fina-finai na iya yin ta. Ta yaya kake gani za a iya shawo kan wato a iya tantance waɗanda suka cancanta da kuma wato ajiye waɗanda ba su cancanta ba, ko kuma a tunasar da su ko a juyar da tunaninsu wajen mai da hankali domin su fahimci abin su iya kafin su dawo kan layi?
A taƙaice, shugaba. Idan babu shugaba, akwai matsala. Domin idan babu shugaba a masana'anta, ana yawan samun matsala. Ana yawan korafi babu shugaba ne a Kannywood da sauransu. Akwai shugabanni kuma suna iya daidai gwargwadonsu. To abu ne zaka ga yau misali zaka ga kowa ya zo ne da kyamararsa da jakarsa ya taho, sai ga mutum ya je ya yi fake ID card, shi dan fim ne, which ma ba a san shi ba. Kwana-kwanan da an kama wani yaro yana amfani da sunan Abubakar Bashir Mai Shadda, yana amfani da wannan abu yake lalata da yaran mutane, wanda ma ba dan fim ba ne. To da aka kama shi ya fito a SSS, aka kashi DSS, ya ce wallahi ba Mai Shadda ne ya saka shi ba. To kaga irin wayannan yaran da sauransu suna da yawa. So wasu lokutan ni idan ban ga mutum ma yana da cikakken abin da za a gane shi yana da ID card ɗinsa ba da sauransu, sannan kuma wata ƙungiya yake, to ni ba na sa shi a fim. Domin yanzu an zo da tsari wanda idan ma baka cikin wannan tsarin, magana ta gaskiya, to ba za ma a saka a fim ba. To yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake samun ƙalubale da 'yan kallo suna tunanin cewa 'yan fim ba su da shugabanni. Akwai wani abubuwan da ake ba sai an fito social media an faɗe su ba, saboda ka san mutane sun fi so su ga zahiri idan ana yin abu, an fi so a dinga ganin sa. To kaga 'yan fim ba 'yan siyasa ba ne. Wasu abubuwa is in house, ba sai an fito da shi fili ba. Sannan akwai cases da yawa, wallahi wallahi, da aka kashe su wa'anda ba 'yan fim ba ne, kawai sun shigo ne so su ɓata fim suna.
Kamar wanne da wanne?
To eh, abin da ba a magana ne a kansa, because wasu abubuwan ne baya zuwa media ne da sauransu.
To ai wato ka san dalilin da yasa ne maka wannan tambayar ita ce saboda ka san wasu na kallon 'yan fim a matsayin masu bata tarbiyya maimakon shiryar da tarbiyya. Shine in ka ba da misalin abin da aka kashe din, masu kallo za su iya fahimtar cewar oh, ashe abu kaza da ake iya yi, ashe mafi yawanci ma ba 'yan fim din ne ke yi.
Eh, ai misali na baka misali yanzu cewa akwai wani bawan Allah da yake amfani da sunan producers, ya zo sai ya kira yarinya. Idan ya kira yarinya, sai ya mata text cewa, sai yarinya ta ce to ina so na yi fim. Idan kuma yarinya je same ta, sai ya je wani abu daban da ita wanda ma ba ma tsarin industry ba ne, kuma ba dan fim ba ne. Sannan kuma kwana-kwanan nan an kama wani bawan Allah da ya yanka wani a wuya, ya karɓi 200,000 a hannun bawan Allah cewa yana so ya sa shi a kwana 90, kuma ba dan fim ba ne. Daga baya shi ma aka kama shi yana ta ba 'yan fim haƙuri cewa dan Allah a yi haƙuri, shi ba dan fim ba ne, wannan abin shaidan ne ya rinjaye shi. To wasu lokutan mutane kuma ba sa wa 'yan fim uzuri. To suna ganin cewa 'yan fim 'yan iska ne, ba haka ba ne. Kamar ni misali yanzu, 'yan fim na aura, kuma shekarar mu kusan 14, mun tafi na 15. To idan ban yarda da sana'an da take ba, Idan kuma ita ma bata yarda da sana'a da nake cewa sana'a ce ba, kaga ba za mu auri junanmu ba.
Na'am.
To sannan ban ce babu waɗanda suke bara gurbi a cikinmu ba, amma ba za a zo a yi mana kuɗin goro ga baki ɗaya ba.
Bara gurbi ba.
Duk inda ka je a duk duniya za ka ga akwai mutanen waɗanda su suke jama wa'ancan ana zagin su. To kamar magana da na gaya maka, wayannan mutanen da suke ɓata 'yan fim suna, in Allah ya yarda an fara yin maganin su.
Na'am.
Wannan ba matsala ba ce insha Allah.
To a halin yanzu ku ne waɗanda kuka jima shekara aru-aru ko ana cikin wannan masana'anta. Wane shiri kuke yi wajen ganin kun ƙara wato kawo sauyi, a musamman ganin yadda aka juyar da duniya ta canja, harkokin kallo suka koma wato yanar gizo?
Streaming ba?
Yawwa, so wane irin tsari kuka yi shirya don tunkarar irin waɗannan? Saboda da dama za ka ga idan mutum ya yi fim, musamman yadda kuke yaƙi da mutanen da suke, yawwa, waɗanda suke ɗaukar fina-finan ku.
Piracy. To, Allah shine zamani, kuma shi zamani idan ya zo baka isa ka canza shi ba. To kawai ni abin da na yarda da shi, a duk lokacin da wani tsari ya zo na canza fasali da kuma yadda zamani yake zuwa, kai ma sai ka bi shi.
Na'am.
To mutane suna kallon misali YouTube ita ce mafita.
Eh.
Ni a nawa tunanin, kai fim ɗinka a YouTube ka samu abin da za ka rufa wa kanka asiri, amma ba wai ka samu miliyoyi ba. Domin za ka ga yawancin mutane za su dinga fina-finan da ma ba masu da ma'ana. Kamar magana da muka yi a baya, za a ga wasu ba 'yan fim ba ne, amma suna amfani da Hausa kuma suna yin fim ɗin kuma ba a san su ba, kuma fina-finan na fita a YouTube kuma suna ɓata 'yan Kannywood suna.
Na'am. Na'am.
Ka fahimci magana? So abin ne da ya zo yanzu, da ce muna da sinimu da yawa.
Na'am.
Kuma wannan ƙalubalen da muke fuskanta, mu ne muke zuba jarinmu, ba wai kuɗi wasu gwamnoni suke ba mu ba. Amma akwai mutanen da suke ɗan taimaka mana, suke zuba hannun jari cewa ga shi ku yi fim ɗin nan, sun yi investing a ciki.
Na'am. Na'am.
Shi kuma fim, idan ka yi investing a fim, kar ka sa rai cewa nan da shekara ɗaya za ka mai da kuɗinka.
Na'am.
Lifetime investment ne.
Na'am.
Wasu sai ka shekara 3 ko 4 ko 5 ko 6 ko 7 ko 8 ko 10.
Na'am.
Sannan ma za ga wani abu ya zo maka daga different kind of people, za ga suna son wannan fim ɗin, suna so su siya. To kaga abin zai yi daraja da ba ma ka tunani.
Na'am.
To duk mutumin da zai investing a fim, kada ya tunanin cewa nan da nan zai samu kuɗinsa ko kuɗinsa zai mai da kuɗinsa.
Na'am.
Sannan kuma shawara da zan bayar ga waɗanda suke fina-finai, ma'ana wanda suke fim ɗin YouTube, za a ga akwai fina-finai, magana ta gaskiya, masu ma'ana.
Na'am. Na'am.
Akwai wasu za ka gansu ma gabaki ɗaya ma bai da ma'ana kwata-kwata. To kaga waɗanda ba su da ma'ana idan suka rinjaye wanda suke da ma'ana, to kaga duk mutumin da zai je ya kallo a YouTube zai tunanin cewa duk gaba ɗaya iri ɗaya ne.
Na'am.
To mun taɓa samun irin wannan matsalan lokacin da ake yayin Ƙofar Wambai.
Na'am.
Sai ga fim kusan 40 sun fita, bai fi guda biyar ko shida masu kyau ba. To kaga wayanda ma ba su da kyau duk sun rinjayi wayanda suke da kyau.
Masu kyau.
To idan ana fina-finan masu kyau, zaka ga a YouTube ɗin ma zaka ga mutum zai samu abin da yake so. Ni shawaran da zan bayar kenan.
Na'am. To a cikin kalmomi ɗaya biyu haka, a wane ƙalubale ka ɗan fuskanta irin wanda ba za ka manta da shi ba, musamman abin da ya shafi wannan masana'anta?
Ƙalubale, ƙalubale, ƙalubale. Anya ni na taɓa fuskanta kuwa?
Ba wani fim da ya ɗan taɓa gwara kanka da bango haka?
Ya gwada. Na gode da wannan satan amsan da gaban.
Na'am.
Farko fim ɗin da ya fara caza min kai, wannan fim ɗin Baya Jidda.
Na'am.
Abin da ya caza min kai, a lokacin ba technology.
Na'am.
Aka ce lokacin da Daurama za ta je rijiya, za ta je ba a zuwa rijiya ranar Juma'a, akwai wata sarauniya macijiya tana fitowa.
Eh. Na'am.
Da aka zo kan nan aka ce, to Malam Hassan, ya za mu ba mu da macijiya?
To.
Ana so a yi macijiya. Kuma a lokacin ba technology.
Eh.
A masana'antar Kannywood kenan, ba wai Hollywood ba.
Na'am. Eh.
Akwai wani bawan Allah marigayi Awal George.
Na'am. Na'am.
Awal George, to da muka zo muka yi magana da shi, na ce ina so ne kaza da kaza da kaza da kaza. Shine production manager, sorry, production design ɗin fim ɗin lokacin.
Na'am.
Sai muka yi wayo. Sai muka je muka ɗinka kaya irin jikin damusa ɗin nan.
Na'am.
Sai muka mai da shi macijiya.
Eh.
Wallahi abin mamaki, da hannu muka dinga motsa abin a cikin rijiya. Aka dinga da na ce kai ku tafi can, sai na je post production za ku gane. To da muka je muka haɗa abin.
Eh. Na'am.
Abin sai ba da mamaki.
Eh.
Bayan wannan, wanda ya ƙara min cajin kai shine Hindu.
Eh.
Hindu ya caza min kai domin abu ne da ya zo da shi jarumin matsafi ne, in zai harbi babu kibiya din, amma duk lokacin da ya haka da hannu, kibiyan za ta fito. To akwai wanda muke kira visual effect director, ma'ana su fannin su idan ka je ka ɗauki abin za su haɗa maka shi. To sai na samu wani team a lokacin, Muhammad da wani bawan Allah na Murtala. Muka zauna, na ce ga abin da nake so. Kaga amfanin storyboard kenan ya zo. Idan kana da storyboard ɗinka, shi storyboard yana maka guide ɗinka, shot ɗinka ne bit by bit da details ɗinka. Idan ka gama storyboard ɗinka ka kai wa wanda yake so ya wannan abu, idan ka zo shooting ba zai baka wannan problem ɗin ba. A gaskiya wayannan fina-finan, sannan kuma sai wannan fim ɗin da na yi, Sadauki, shi ma ya caza min kai domin na zuba ja mutane extras sama da 300 da wani abu. Sai ga kullum sun ci abincin buhu shinkafa guda biyu.
Amma ƙarami ko?
Ƙaramin.
Yawwa.
Da ce to wayannan mutanen ba ku kashe ni ba kuwa. To da ƙarshe dai ga abin da aka samu saboda fim ɗin ya kyau. Sannan ƙalubalen da na fuskanta a lokacin da muke aikin garin, gina shi akai.
A dalilin?
A dalilin Sadauki ɗin, gina garin akai saboda fim ɗin ya fita daban, saboda ana yawan ganin wasu fina-finai na ƙauye na gargajiya irin jan ƙasa da sauransu. Wannan karan a cikin dutse aka je aka gina wayannan garuruwa. To sai ya zama na fim ne wanda za a gan kana kallon sa kamar adventures na shekara 200, 300 da sauransu da suka wuce.
Na'am. To, a darakta, me ya fi burge ka a cikin aikinka?
Abin da
Abin da kai bayan ka yi shi ka kalle shi kuma kai kanka kake jin kana jin shauƙi, kana abin yana burge ka.
Dan kallo, idan na dan kallo ya gamsu, to abin yana burge ni. Shine kawai abin da zan faɗa.
Na'am. To, a yanzu gashi ka shafe kusan shekara an tafi 30 a cikin wannan masana'anta. Me kake son ka cimma a nan gaba?
Ni dai abin da zan cimma nan gaba shine zan iya ce nan da wasu shekaru, duk da cewa yanzu babu wanda ya san lokacin da zai abu na, amma ni burina, abin da nake so cimma na gaba ne director film a Hollywood kawai.
Masha Allah. To, menene saƙonka ga jama'a masu kallo?
Masu kallon mu, duk lokacin da muka yi kuskure ku gyara mana, ba zagin mu ba ko la'antar mu ba, because we are all Muslims a rayuwa. To duk abin da ga mutum yayi ba daidai ba, ka kira shi a waya, ka masa nasiha, ka gaya masa. Duk muna kuskure, babu wanda baya yi. Wasu ba a gane abin da suke yi behind the scene, baya fitowa a social media. A misali yau idan aure dan fim ya mutu, sai ga gaba ɗaya ana zagin dan fim, amma sai ga ka lissafa wasu auren da suka mutu ma amma ba 'yan fim ba ne. To ni daga ƙarshe abin da zan cewa ga masoyana, ina muku fatan alkhairi. Abin da kuka yi mana, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanda kuke kallon fina-finanmu, to muna godiya. Thank you very much. Daga director Hassan Giggs.
To sai kai sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi. Sunana Hassan Giggs. Ya sunan tashan kuma?
Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da kallon Matashiya domin za su dinga kawo muku abubuwa da ya ƙunshi Kannywood. Bi salam.
To muna godiya sosai Darakta Hassan Giggs, wance Cinyedu ko ina yana jarumi, mai ba da umarni, mai kula da ingancin hoto, mai tacewa, sannan kuma mai ɗaukar hoto. A madadinsa Darakta Hassan Giggs, kun ji a taƙaice. Ba mamaki nan gaba za mu iya gayyato shi cikin wannan shiri domin wato ƙara baje koli, tunda abubuwan da yawa sama da shekaru 20 ba nan ba ne ba. A madadinsa da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Musa Ibrahim da Amina Tahir Muhammad. Sunana Abubakar Musa Ibrahim nake cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Ga dandalin.